Da gaske. Allah ya kiyaye. Abu na biyu da nake so in yi bayani akai, godiya ta musamman ga iyayenmu, iyayen al'umma, malamai, magada annabawa. Malamai magada annabawa. Kowa ya sani irin rintsin da aka shiga tun lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar na tashin hankali, wanda kowane ɓangare na al'umma abin ya dame shi. 'Yan siyasa, tsofaffin sojoji, janar-janar, sarakunan gargajiya, 'yan kasuwa, kowa da kowa abin ya tayar masa da hankali. Kuma ba wanda bai taka rawa ba gwargwadon irin tasa wajen a samu fahimta da sulhu da daidaito. Amma Allah subhanahu wata'ala dan ya nuna kima da martaba ta addini da kima da martaba ta malamai, Ubangiji sai bai yi abin a hannun kowa ba sai a hannun malamai. Irin yadda lokacin da mutanen Makka suka barke da rigima wajen ɗora dutsen Hajarul Aswad, ba wanda bai ba da shawara ba, ba dattijan da bai sa baki ba, amma Allah bai kawo sulhun ba sai da manzon Allah ya zo. To muna godiya ga Allah subhanahu wataala bisa ga wannan ni'ima da ya mana, kuma muna yaba wa malamai tare da yi musu fatan alkhairi. Yadda kuka zamo sanadin tsirar al'umma da kuɓutar jininsu da kuɓutar dukiyarsu da zaman lafiyarsu, to Allah ya zama gata a gare ku a cikin dukkanin al'amuranku. Malamai na kowane ɓangarori dukkaninsu abin a yaba musu ne, sun taka rawa gani, musamman kuma namu malaman Ahlus sunna wal jama'a, shugabanninmu na Izala, wanda kowa ya gani su suka yi uwa da makarbiya, suka yi jagoranci tun daga fadar mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu, wanda suka je suka tattauna da shi, suka yi convincing ɗinsa, wanda daga cikinsu akwai wanda da ya tashi yana magana sai da mai girma shugaban ƙasa duk da lokacin ya ƙure ya ce a bashi ya ƙarasa, a ƙara masa a lokacinsa. Ya ce kuma ina roƙon alfarmarka in za mu zama na ECOWAS ɗin ka zo ka gabata gaban shugabannin ECOWAS ɗin ka gaya musu waɗannan dalilan wanda ni suka kama hankalina. Shine Professor Salisu Shehu, Allah ya ƙara masa lafiya. To haka nan irin yadda suka tafi ƙasar Nijar, shugabannin ƙasar Nijar suka karɓe su hannu bibbiyu, suka girmama su, suka martaba su, tare da haɗin kai na malaman ƙasar Nijar. To yanzu dan Allah ina mara hankali da mara tunanin da zai ce malamai kar su shiga siyasa? Ga ranar tasu. Ai wannan yana cikin siyasa ko? Rigima ce ta siyasa, kuma 'yan siyasan suka kasa su warware kayan su junansu. Sai da malaman suka shiga, wanda su Allah ya wa alfarma za su iya gaya kowa ya ci. Amma duk da haka zaka sha mamaki idan ka bi comment yadda waɗansu ke ta zagi. Ai su ma 'yan kwangila ne. To ko 'yan kwangilan ne ba ta maka rana ba kai kwangila. Na tabbatar da wallahi summa tallahi duk malaman nan da suka je wannan abin, wallahi in ƙasashen nan guda biyu suka fashe suna da yadda za su fita su bar ƙasar. Dukansu suna da gatan da za su bar ƙasashen nan. Kai ɗin da kake zagin su, da kai da babanka da babarka da akuyar gidanku, ko za a fatattaka raga-raga za a yi muku. Kulla bodar Nijar da aka yi da Najeriya ta 'yan kwanakin nan, malaman nan in za a yi shekara biyar biyar, wallahi ina tabbatar suna da abin da za su ci. Aƙalla kenan shekara 5, sama da haka suna da abin da za su ci. Amma kai ne yau farashi ya tasan maka a kasuwa. Abin da ake faɗa a bodojinmu, wata bodar kaji an ce akwai tirela sama da 1000, wata bodar kaji an ce tirela ta kai 500, ba shiga ba fita, an tsayar da bodoji. To mu dai muna godiya ga Allah bisa ga wannan alkhairi da ya mana ta sanadiyar waɗannan bayi nasa. Kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ba dan halin mu ba, Ubangiji ka ci gaba da jin kanmu wajen warware matsalolinmu. Yana daga cikin hujjojin da na ga jahilan suna faɗa a social media, wai matsaloli nawa ne a Najeriya suka kasa warware mana?
Duk wata matsala da kake jin akwai ta a Najeriya, wallahi makurarta ita ce wannan. Wannan ita ce babbar sallar, ita ce abar da ake so a kai gare ta. Duk sharar fage aka yi, jajibere aka yi. Kaga yaƙin Boko Haram, wallahi jajiberin wannan ne. Kaga kidnapping duk da ake, jajiberin wannan ne. Idan baka sani ba, kaga tunda aka fasa Libya, makami ya fantsama a Afirka. To wannan ƙasa da kuke gani ta Nijar, bayan tsarewar Allah, mu dai arewacin Najeriya babu wajen da yake zame mana gata kamar ta. Tsaron su shi ya hana makamai suke sintiri a wajenmu. Amma wallahi matuƙar aka rikita ta, aka bazama wannan ƙasar, wallahi arewacin Najeriya ya tashi daga aiki karkaf, kuma musamman jihar Kano ta tashi daga aiki gaba ɗaya. Haka mara hankali ne, mara tunani a wannan lokaci yake ganin wannan abin ba matsala ba ne. Matsalar man fetur tana da sauƙi akan wannan matsalar da kake gani. Matsalar kidnapping tana da sauƙi, ba wai ba matsala ba ce, amma ana kama wasu, wasu abin har yanzu bai zo wajensu ba. Amma kaga in bom ya fara sauka daga sama, to ka kiyayi wannan. Ɗazu nake ganin wani bawan Allah ya yi hoton Ukraine, bidiyo aka yi wa ƙasar Ukraine daga sama aka ɗauke ta, yake faɗa da Hausa, ya ce to kun ga ƙasar Ukraine tare da Amerika da Faransa sun ce sun ɗaure musu gindi, ba makamin da ba sa ba su, amma kun ga yadda suka koma. Wanda ƙasar Ukraine ba ta cikin fatara, ba ta cikin talauci, ba ta cikin rashin magani, ba ta cikin rashin ilimi, ba ta cikin rashin tsaro, amma kun ga yadda yaƙi ya mai da ita a ƙanƙanin lokaci. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ba fata ba, la qaddar Allah, abin da ya rusa Ukraine a wata ɗaya, in ya shigo Najeriya a kwana ɗaya zai rusa mu, raga-raga zai da mu. Ku kalli ƙasar Syria, yadda ƙasar Syria ta koma daji a ƙanƙanin lokaci, aka yi mata fata-fata, aka lalata ta. Ku kalli ƙasar Sudan, yadda a ƙasa da wata ɗaya ta zo koma daji, aka yi fata-fata da ita. To irin wannan abin shi aka nufo mu da shi. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka riƙe mana hannun maƙiyanmu. Allah kar ka ba su ikon cutar da mu. Allah ka san mu raunana ne, ba abin da za mu iya. Allah iyawarka ita ce iyawa, Allah ka iya mana da iyawarka. Mahaukatan cikinmu, Allah ka ba su hankali, Allah ka sa su gane. Wani shi babban baƙin cikinsa da hasadarsa, a cikin duk malaman nan babu na ƙungiyarsa. To ai karansu bai kai tsaiko ba ne, ba su zama malamai ba, ballantana a sa su cikin malamai. Ku da kuke yawo da baƙaƙen kaya, kuna zanga-zanga, kuna hayaniya, yaushe kuka yi hankali ballantana ku zama malamai? Hankali ma ku ba ku da shi ai. Mutanen da za su je su rungumi zaki, ina suke da hankali? Mutanen da malamin su baya iya karanta littafi in ba wasali, yaushe ya zama malami? Dan babbaku ne fa. To wannan bakin cikin ne sai dai ka mutu, ba za ka taba ganin malamin ka a cikin malaman Najeriya ba, dan shi bai zama malam ba. Ɗalibin ɗalibai ne a cikin mu, bai amsa sunan malam ba ballan. Ko ka ɗauka girman rawani shine malinta? Ko ka ɗauka girman alkyabba shine malinta? Alkyabba daban, malinta daban, girman rawani daban, malin ilimi daban. Ya kamata ka gane wannan. In ko wannan ne, to sai dai kai ta bakin cikinka kuma kai ta zagi, kar ka daina. Daman wannan yake daɗa tabbatar da abin da muka faɗa. Inda ɗalibin ilimi ne, inda mai ilimi ne kai, da ka ce ba malamai ba ne, to sai ka kara abin da hujjoji da dalilai, ba da ashariya ba, ba da ashariya ba. Allah madaukakin sarki ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, shugabannin mu Allah madaukakin sarki ka ci gaba da yi musu jagoranci. Allah madaukakin sarki kurakuran mu da mu da su baki ɗaya Allah ka nufe mu da gyarawa. Allah madaukakin sarki kuncin rayuwa da muke fama da shi a wannan ƙasa Allah ka fitar da mu. Shugabanni ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku sani wallahi Allah sai ya tambaye ku. Allah sai ya tambaye ku haƙƙin waɗannan talakawa. Mu namu shine mu faɗa, ba mu da wani iko sama da faɗa. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin, innama alaikal balag. Su malamai masu karantarwa da mu ɗaliban ilimi koyi muke da annabawa. Annabawa kansu Allah ya ce naku ku isar, ku banni da su. Lasta alaihim bi musaitir.
Allah ya ce da Annabi, ba mu turo ka ka tirsasa su ba. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil. Daka inna ma anta munzir. Kai naka gargaɗi, kai naka jan hankali, kai naka yin hannunka mai sanda. Shugabanni, ku sani akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari. Duk shugaban da adalcinsa bai warware shi ba, bai kwance shi daga kukumi a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala ba, wallahi yawan mabiya ba zai tsinana masa komai ba, dadewar tenuwan mulki ba zai tsinana maka komai ba. Wannan duk abu ne yana wucewa, tarihi ma yake zama. Amma adalcinka da taimakon al'ummarka da yin abin da ya dace gwargwadon ikonka, to shi Allah zai kalla ya ji kanka, ya warware ka daga kukumin lahira, kamar yadda kai ma ka fitar da al'ummarka daga kuncin duniya. Kuma mu sani ya ƴan uwa, a irin wannan lokaci zagi da la'anta ba namu ba ne. Ba a hana ka ba ka faɗi abin da ya dace na nuna damuwa tare da girmamawa, tare da mutuntawa. Amma zagi da tsinuwa da la'anta ne zai maka? Ba abin da zai maka, ba abin da zai maka. A madadin zage-zage da tsine-tsine da cewa jam'iyya kaza ce ba jam'iyya kaza ba ce, wannan duk gidadanci ne, ƙauyanci ne. Waye ba ɗan jam'iyya kazan ba? Waye ba ɗan jam'iyya kazan ba? Babu. Duk wanda yau kake ganin sa a wata jam'iyya, baka da lamunin gobe ba zai fita ba. Jiya ma kila a cikin ta yake, yau ne bukatarsa bata biya ba baya ciki, gobe kuma baka sani ba, za su sasanta, za su haɗu. Haka maganar jam'iyya kaza da jam'iyya kaza ba shi ba ne matsalar. Yanzu da ɗan jam'iyyar mai mulkin da wanda ba mai mulkin ba, waye ba 600 da kaza yake siyan fetur ba? Kai da baka zaɓan ba an cire ka farashin ka daban? Kai da ka zaɓan an ware naka farashin? Waye yanzu a cikin mu masara ba ta gigita shi? Kai da ka zaɓan ba ta gigita ka, kai da baka yi zaɓen ba bata gigita ka ba. To duk abin ɗaya ne, da kasuwar ɗan PDP da ɗan APC da ɗan NNPP duk ɗaya ce, ba bambancin kasuwa, farashin duk ɗaya ne. Yanzu har yanzu ba wata jiha da zaka je wata jam'iyya tana mulki a yi maka ID card, in ka je gidan mai ka ce to ni fa jam'iyya mai mulki ce, farashin mu daban. Babu wata jiha har yanzu ba yi ba, babu. Daka da kai da ka zaɓa, da ni da ban zaɓa ba, da ni da na zaɓa, da kai da baka zaɓa ba, da ni da gwamnatin mu ta ci, da kai da gwamnatin ku bata ci ba, duk ɗaya fa muke. Inna kullum fiha. Haka ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu dawo cikin tunaninmu. Mu yawaita istighfari, mu yawaita addu'a, mu yawaita yin abin da ya kamata. Mu ma mugaye ne a junanmu. Ba ƙaramin mugaye ba ne ba. Yanzu wani attajiri ya kira ni yake gaya mu, ya ce malam akwai wani abokina, shi na san ɗan APC ne, sai ce akwai wani abokina ɗan PDP ne mai zafin PDP, mai zafin PDP. Yace to amma yana sana'ar gidan mai. Yace kafin a ƙara mai, a ƙara masa kuɗi, na san yana da tirela uku ta mai tsohon ɗauka. Yace to yanzu maganar da nake maka, da aka ƙara kuɗin man nan da ya ji daɗi, kaga dai shi ba ɗan jam'iyyar mai mulki ba ce. Yace to yanzu ba wai zancen ma shi ya rikida daga PDP ya dawo APC ba, shi yanzu ta yi sunansa ma ya koma Sikiru. Eh, Sikiru, ma'ana shi yanzu 100% ma ya yarbance, saboda ya ji daɗi, shi an masa daidai. Dan Allah yanzu wannan ka ce shi a PDP da yake yi ɗin ta neman mafita al'umma yake? Ƙarya yake, shi ma buƙatar kansa yake nema. Yanzu akwai mutane, yanzu ana faɗa irin yadda masara ta tashi. Wai masara ta yanzu ce yanzu aka shuka ta ta fito? Ta yaushe ce? Har yanzu masarar yanzu fa bata zo zuwan da kila za a dafa ta a ci ba fa. Sai dai gasawa da kuma dafawa irin ta a ci. Amma dai a ce a surfa a niƙa a yi tuwo, ina jin har yanzu masara bata zo ba. Tsohuwar masara ce tun ta bara, amma yanzu buhun masara ya kai 60,000, dubu kaza. Kwanan masara 1,000 da ɗan wani abu. To yanzu waɗanda suke da wannan masarar, kana tsammanin 'yan majalisu ne? Sanatoci ne? Suwaye? 'Yan kasuwa ne, 'yan uwanmu ne, talakawa. Wani daga ƙauye zai kawo buhu 5, wani ya kawo buhu 2, wani ya kawo buhu 10. Mai ƙarfi kuma ya tattara ya tattara. Su sun yi nasu, shi ma ya haɗa ya yi nasa. Daman ba za ka haɗa zaluncin mai jarin 100,000 da zaluncin mai jarin miliyan 1 ba. Ai ƙarfin jarin su ma ba ɗaya ba ne, amma waye a ciki ba azzalumi ba? Kowa azzalumi ne, kowa mugu ne. To yanzu muna cutar juna. Yanzu masara idan ka sayar, sanata ne zai ci? Gwamna ne zai ci? Waye zai ci? Talaka ne dan uwanka zai ci masara.
To da ka ɗaga farashin masara, yanzu wa ka cuta? Talaka. To da kai da su na saman da suka kwashe kuɗaɗen talakan, waye ba macucin talaka ba? Amma ana zagin su, da kai za a yi zagin, kai kuma kana naka. Wannan fa shine abin da yake faruwa. Ƙwaryar sama ce kawai take gugan na ƙasa. Azzalumai ne ƙanana da manya. Wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimin ba'dan ce bima kanu yaksibun take aiki. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausasa mana. Ba za mu fita daga ƙuncin da muke ciki ba wallahi sai mun yadda da cewa kuɗi ba komai ba ne a rayuwa. Amma wallahi matuƙar muna ba wa kuɗi value ɗin da muke ba su yanzu, za su iya haɗa mu faɗa da kowa, za mu iya komai don mu same su. To wallahi ba mu fara shan wahalar rayuwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taɓa ganin ɓarna ba a duniya sama da ta ɓarnar son kuɗi da son ɗaukaka. Kun ga waɗannan abubuwan guda biyu in suka shiga zuciyar ɗan adam, to komai yana iya yi. Idan ka makance akan son mulki, zaka iya komai. In ka makance akan son kuɗi, zaka iya komai. Manzo Allah ya ce ɓarnarka ta fi ta kurar da ta yi kwana 3 bata ci abinci ba, aka turo ta aka sa ta a garken tumakai. Daka waɗannan cututtuka guda biyu kuma sun mana katutu. In manyanmu ne, son mulki na bala'i, ba abin da Allah bai musu ba, amma akan mulkin nan komai za su iya yi. Su ba sa cikin fatara, ba su rasa ci ba, ba su rasa sha ba, ba su rasa komai ba, amma dole sai na hau kujera kaza. Wannan ne bala'i. Mu kuma talakawan, kuɗi. Mutum zai iya sai da uwarsa akan kuɗi, zai sai da ɗansa akan kuɗi, zai je sai da ƙodarsa akan kuɗi. Ba fa yunwa yake ji ba, kawai don ya hau mota mai tsada. Na gaya muku na je EFCC aka nuna min matasa wanda su sun wuce ma magana su yi yahoo. Su yanzu saboda son kuɗi zuwa suke yi a yi musu kuɗi na juju. Kuɗin juju shine su je wajen 'yan cult su sayar da kansu da kansu. Yanzu kuɗin kanka kake ci, an yi agreement shekara kaza za ka mutu, kuma ya siya. Zaka za a gaya masa kullum za ka samu kuɗi, kuma kullum duk kuɗin da suka shigo maka ka kashe su kasu kwana, amma zuwa shekara kaza. Wallahi EFCC a Lagos aka nuna min, aka ce malam, waɗancan yaran da kake gani wanda zaka ga wani tambari su na tattoo a jikinsu, to su ba wai ƴan yahoo ba ne ba ma, su ƴan kuɗin blood money ne, ƴan kuɗin jini ne. Duk yawancinsu sun sai da kansu, sun san lokacin da za su mutu. To dan Allah, lalacewar mu da makancewar mu wajen san abin duniya ta kai haka, kuma ka ɗauka za mu zauna lafiya? Wallahi ba za mu zauna lafiya ba. Matuƙar ba mu dawo cikin hayyacinmu ba, mun yadda cewa kuɗi suna da ƙima a rayuwa, amma akwai abin da ya fi su. Mutunci ya fi kuɗi, addini ya fi kuɗi, zaman lafiya ya fi kuɗi, kishin ƙasarka ya fi kuɗi, da wasu abubuwa makamantan haka. Mu dasa wa kanmu wannan aƙidar. Duk ƙasar da ta ci gaba sai da ta yadda da wannan. Kuɗi suna da daraja, amma ba su kai darajar mutunci ba. Kuɗi suna da daraja, amma ba su kai darajar ƙasata ba. Kuɗi suna da daraja, amma ba su kai darajar addini na ba. To sannan mutane sai su dawo cikin hayyacinsu. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.